Kotun sauraron kararrakin zaɓe a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya shigar a gabanta yana ƙalubalantar zaɓen shugaba Muhammadu Buhari. Alƙalan kotun biyar sun tabbatar da shugaba Buhari na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a matsayin halattaccen wanda ya lashe zaɓen na watan Fabrairun 2019. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Bayan da aka kwashe wata da watanni ana muhawara, ana tafka shari'a tsakanin bangarori biyu da kuma gabatar da hujjoji dangane da zaɓen na watan Fabrairu da ya gabata. A ƙarshe dai a yau kotun sauraron ƙararrakin zaɓen wadda ta yi zamanta a wannan gini, wato ginin kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Abuja, ta yanke hukunci bayan da ta yi zama na fiye da sa'o'i 8. A ƙarshe dai a taƙaice ta yi watsi da ƙarar da Atiku Abubakar, wato ɗan takarar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, da kuma jam'iyyar ta PDP suka shigar, suna ƙalubalantar zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, suna zargin cewa an yi magudi, sannan kuma suna zargin cewa shugaba Muhammadu Buhari bai halarci makarantar sakandare ba, don haka bai cancanci ya yi takara ba. To kotun ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge ta kuma tabbatar da zaɓen shugaba Muhammadu Buhari. Jam'iyyar PDP da kuma ɓangaren Atiku Abubakar dai sun bayyana rashin amincewarsu, suna cewa wannan wato kamar rashin adalci ne, kuma akwai yiwuwar su ɗaukaka ƙara.
There are five very good heads.
Ɗaukaka ƙara tabbas ne, wajibi ne tamkar mutuwa. A wannan kotun, alƙalai biyar sun saurari ƙarar. A kotun ƙoli kuma akwai alƙalai bakwai nagartattu waɗanda za su saurari ɗaukaka ƙarar.
The appeal from here.
Our president won the election.
Dama mu ba mu taɓa shakku ba akan cewa shugaban ƙasarmu ya lashe zaɓen. To amma bari in yaba wa PDP waɗanda suka kai ƙorafe-ƙorafensu. An ba su damar gabatar da kokensu, amma da ya ƙarshe kotun ta ce zarge-zargen nasu ba su da tushe.
Tun da Najeriya ta koma ga tafarkin dimokuraɗiyya shekaru 20 da suka gabata, wato 1999, an kalubalanci kusan dukkanin zaɓukan shugaban ƙasa a kotu. To amma ba a taɓa soke zaɓen shugaban ƙasa ba, kuma zaɓukan na baya sai da suka dangana da kotun koli. A wannan karan ma kasancewar Atiku Abubakar da jam'iyyar PDP na nuna alamar ɗaukaka ƙara, ga alama za a iya ci gaba da tafka shari'a dangane da zaɓen na watan Fabrairu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta ce ana kaikata abubuwan da yawa da suka shafi taka haƙƙoƙin bil'adama yanzu haka a Yemen. An dai kwashe shekaru fiye da 4 ana tafka yaƙin basatsa tsakanin gwamnatin shugaba Hadi, wacce ke samun goyon bayan gamayyar da Saudiya ke jagoranta, tare da goyon bayan Birtaniya da Amurka, da kuma 'yan tawayen Huti da ke samun goyon bayan Iran. Garin Hudaida mai tashar jiragen ruwa dai na da matuƙar mahimmanci wajen kai kayan agaji da kuma magunguna. Daga can ne kuma Nawal Al-Magafi ta aiko mana da wannan rahoton wanda Nabeela Mukhtar Uba ta fassara.
Muhammad wani magidanci ne da ke cikin jimami a garin da ya fuskanci mummunan bala'i sakamakon yaƙi, ya zo ne don duba abin da ya yi saura a gidansa da bam ya ruguza. 'Yan kwanakin da suka gabata wani harin bam ya faɗa gidansa yayin da iyalinsa ke barci. Ya faɗa mini cewa yana da wahala a iya kuɓutar da kowa da kowa.
Na fito daga bayi kurum sai na ga buraguzai. Daga nan kawai sai na fara ganin sassan iyalina a ko'ina. Na yi ƙoƙarin tsiratar da wanda na samu, amma babu hali.
Za a iya ganin 'yar tsanar 'yarsa da ta mutu ta bari. A wannan daren, Muhammad ya rasa 'yarsa Rawan mai shekaru 6 da matarsa da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa. Sauran iyalinsa kuma na jinya a asibiti. Ƙanwar Rawan mai shekara 1 ta rayu, to amma ta samu rauni a idanta guda ɗaya da zai yi wuya ta warke. A duka sassan birnin dubbai sun bar gidajensu, kuma waɗanda ma suka zaɓi su tsaya na zaune ne cikin fargabar me zai iya faruwa da su. Duk da cewa ana ci gaba da saye da sayarwa a kasuwa, dab da kasuwar yaƙi na ci gaba da faruwa. Wani kwamandan mayaƙan Houthi ya nuna mana shaidar cewa har yanzu yaƙi na ci gaba da faruwa.
Kina dubawa bayan gidan nan, za ki ga dakarun gwamnati sun yi wa gari ƙawanya. Babu rana ta Allah da ba a harba makami cikin gari.
Yanzu haka ana kan tsagaita wuta bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa baki watanni 10 da suka wuce. To amma tun bayan haka ɓangarorin ke nuna wa juna ɗan yatsa kan zargin kaiwa fararen hula har-hare. Ahmad Salim na zaune ne da 'yarsa Zahara. Duk da cewa sun rayu, amma bala'in hare-haren ya shafi tunaninsu.
Ya faɗa mini cewa yaƙin da suke fama da shi ya fi sauƙi kan bala'in yunwa da suke ciki.
Ba mu da abin da za mu karya kumallo da shi. Na shafa yinin yau ina neman abinci. To amma daga ƙarshe na samu ɗan kaɗan. Ba don haka ba da haka za mu zauna da yunwa.
A wajen gari, dubban jama'a ne ke zama a sansanonin 'yan gudun hijira kamar wannan. To amma in dai a Yemen ne, babu inda za su shiga su iya tsira daga bala'in yaƙi da ƙasar ke fuskanta.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wato gwamman 'yan majalisar dokokin Birtaniya ne suka taru a majalisar dokoki a yau inda suke buƙatar da a sake kiran zaman majalisar nan take bayan hukuncin babbar kotun Scotland wance ta yanke. Kotun dai ta yanke hukuncin cewa dakatar da majalisar ya saba doka. Gwamnatin Birtaniya dai ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli a nan London. Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kuwa ya yi kira da a sami haɗin kan ƙasa yayin da aka maido da gawar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe gida daga Singapore. Mr. Mugabe ya rasu ne a makon da ya gabata yayin da ake masa magani a asibiti. An sanya taken ƙasar bayan an fito da akwatin gawar Mugabe daga jirgi. A ranar Asabar ne kuma za a gudanar da jana'izarsa. Shugaban Sudan wato ta Kudu Salva Kiir da kuma tsohon jagoran 'yan tawayen ƙasar Riek Machar sun amince su kafa wata gwamnatin riƙon ƙwarya zuwa tsakiyar Nuwamba. Mutanen biyu sun gudanar da tattaunawar ido da ido a Juba, babban birnin ƙasar. A bara ne dai suka sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen wani yaƙin basasa wanda dubban ɗaruruwan mutane suka mutu. An soma allurar rigakafin cutar polio a wasu sassa na Ghana da suka hada da jihar Arewa da kuma babban birnin ƙasar Accra bayan da aka sami ɓullar cutar a sassan biyu. An dai kwashe shekaru 10 babu wanda ya kamu da cutar a Ghana sai a baya-bayan nan. Ga rahoton da wakilinmu na Ghana Muhammad Fahad Adam ya aiko mana.
An ƙaddamar da wannan atisaye ne wanda kuma zai ɗauki kwana 4 ana yi daga unguwar Agbogbloshie Market mai yawan mazauna da cunkoson al'umma. Grace Hammond wata mahaifiya ce da ta kawo 'yarta domin a yi mata rigakafi na cutar shan inna.
Abin da zan ce shine na zo don na yi wa 'yata wannan rigakafi. Idan wasu iyaye suka ƙi kawo 'ya'yansu don yin wannan rigakafi, ba za su san ko yara na ɗauke da cutar polio ba.
An fara rigakafin cutar shan inna a birnin Accra sakamakon samun ɓullar cutar da aka yi a watan da ya gabata bayan an kwashe shekaru 10 babu wanda ya kamu da cutar.